Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki kashi na 53 na marubuciya Ummi Khairat. Satin ta biyu tana aikinta ba tare da nuna komai ba don kaucewa zargi. Zuwa lokacin kusan duk an san ta a mai aikin Fadila, haka kuma ba ta da matsala da Fadila da aikinta da aikin ba shi da wani yawa. Gyaran falo ne sai bedroom ɗin Fadila, gyaran kicin da girki shi kenan. Yau ma tuni ta gama aikin ta don da wuri take yin komai, wanda hakan yake daɗa burge Fadila. Ƙarfe 12 da wasu mintuna yanzun da take tsaye a kicin tana haɗa musu lunch. Sallamar da ake ta yi a ƙofar falo ya sa ta rage wa gas ɗin ƙarfi ta fita don ganin waye. Ɗan turis ta yi ganin wata matashiya ce mai sallamar, kuma har ta yi wa kanta mazauni kan kujerar. Kallon kallo suka yi kafin yarinyar da alamu suka nuna za ta ɗan girme wa Kisna kaɗan ta ɗauke kanta gefe tana yatsuna fuska. Juyawa Kisna ta yi zuwa kicin ba tare da ta ce mata ko uffam ba don ta ga abin da ta yi mata. Takaici da haushi ne suka cika wa Laila ciki ganin yadda wata banzar 'yar aiki ke neman kawo mata wulaƙanci. Haka ta ci gaba da zama ba tare da an kawo mata ko ruwa ba balle wani ɗan abin taɓawa, har Fadila da ke wanka ta shirya ta fito. Da murmushi a kan fuskarta take tsokanar Fadila da maman biyu, ita kuma tana amsawa da ɗaya ne a cikinta tare da kiran ta matar yaya. Gaisawa suka yi bayan sun gama barkwancin su kafin Fadila ta kwala kiran Sakina kamar yadda kowa ya san sunan Kisna a nan. Da ɗan hanzari ta fito tana amsawa ta na cikin yi wa Fadila barka da fitowa. Da fara'a ta amsa tana tsokanar ta da me take dafa musu ne haka ta cika gida da ƙamshi. Ita ma da murmushi ta amsa ta ce abin da zai yi daɗin abin da babu daɗin ci. A kawo Laila ruwa, yau aiki ya sha kanki kin manta. Gaba Kisna ta yi tana amsawa da aikuwa dai ta shige kicin. Da wani kallo Laila ta bi bayan ta har ta kule kafin ta juyo ga Fadila. Ina kika samu 'yar aiki mara mutunci haka? Tana gani na a falo fa bata ko gaishe ni ba balle ta bani ruwa, ta wani shige kicin kamar a gidan ubanta. Zaro ido Fadila ta yi kafin ta ɗan haɗe rai. Ai kuwa ke kaɗai kika taɓa faɗar haka a kanta, duk masu shigowa haka suke yabanta suna mun murnar samun ta don akwai ta da girmamawa na gaba, gashi ba ta da ƙiwa sam, maybe dai aiki ne sha kanta yau ɗin, ɗan adam ai sai ana mishi uzuri. Fadila ta ƙara shi tana kauda kanta gefe don ba ta jin daɗin maganganun Laila kan Kisna bari ma zagin da ta yi mata. Suna zaune haka shiru Kisna ta kawo tire ɗauke da ruwa da juice haɗe da kofi ta ajiye gaban Laila. Ta juya ta koma aikinta. Har ila yau da rara Laila ta bi ta, don haka kawai ta ji matar ba ta yi mata ba. Tana ɗauke ido suka haɗa ido da Fadila. Ta ɗan sake mata rarar wasa kan yasa ta sakin murmushi kafin suka shiga hirarsu kamar yadda suka saba duk lokacin da Laila ta kawo mata ziyara. Ko awa ɗaya Laila ba ta cika ba ta miƙe ta ce za ta wuce. Da mamaki Fadila take kallonta don in ta shigo wuni suke yi tare, wata ran ma sai bayan isha za ta wuce. Ganin yadda Fadila ke kallonta ya sa ta wayance ta ɗaga ledar hannunta. Ke Umma ce fa ta aike ni wajen mami, ba zan iya wucewa balle ko ki ba yasa na ce bari ko a tsaitsaye ne in zo mu gaisa in ga yaya mijina yake. Dariya Fadila ta yi tana dafa cikinta cike da ƙauna da soyayya. Ki kwantar da hankalinki, mijinki yana lafiya, yaya sarakinmu yana nan lafiya insha Allah.
Daidai nan Kisna ke fitowa daga kicin hannunta ɗauke da tire ɗin da ta zubo musu abinci don Fadila ta fi son cin abinci a plate. So ganin su biyu ne sai kawai ta haɗo musu a tire ƙarami. Sam bata ji me suke faɗa ba sai sentence ɗin da Laila na ƙarshe ta tsinta. Haka kuma bata gane komai a cikinsa ba. Amin maman mijina, Allah ya amsa ya kawo mun babba da ƙarami, ya damun da babba da ƙarami lafiya. Da amin ita ma Fadila ta amsa ta raka Laila bakin fat ɗin don ta ce a ƙoshe take ba za ta iya ƙara komai a ciki ba. Alhalin ba haka ba ne ba. Kawai tana jin ba za ta iya zama ƙarƙashin rufi ɗaya da matar can ba ne, balle ta ci abin da ta sarrafa da hannunta. Gashi ta ga Fadila ta ɗauke ta da daraja. Tun daga ranar kuma ba su sake haɗuwa a faɗin Fadila ba don ta daina zuwa, sai dai sa'i da lokaci sukan haɗa sashen mami, kuma ba wadda take nuna ta san da wanzuwar ɗaya don dukansu ba su yi wa dukkaninsu kowa ji yake bai yi wa kowa a zuciya ba. Sai da ta yi sati 3 tukunna ta fara binciken da ya aka yi. Don zuwa lokacin ta tabbatar da duk masu zarginta ba su yarda da ita ba, duk sun janye. Fat ɗin Gimbiya Rumana kam dan dama takan shiga sa'i da lokaci ta gaida ta, duk da ba wani sake mata take ba, amma kuma ba ta ɗaure mata. Har ɗan abubuwa take kwatantawa Fadila kan a kaiwa mami da Gimbiya inda Fadilar take. Haka take kaiwa sashen Gimbiya don ta ce ba za ta ba saboda wulaƙancin Sulaim. A cikin hidimar Gimbiya Rumana ta yi babbar ƙawa, ana ce mata ta Annabi, ba yarinya ba ce don za ta kai kusan shekara 34. Kuma ta lura kamar ta san kusan komai da ya faru kuma yake kan faruwa, don da yawa ma a cikin bayi da ta Annabi labari suke kiranta. Sai da ta gama karantar kusan duk wani makusancin Saraki kafin ta koma ta fara shan cikin ta Annabi da batun da ta ji an ce wai ba Yarima Usman ne babba ba. Kamar mai jira tambaye ta, ta Annabi ta tsinke da ba ta labarin yadda komai na gidan yake har zuwa sharrin da aka laƙawa Saraki. Ko da ta kawo nan sai da ta kalli gefe da gefe inda suke don tabbatar da ba wanda ke jin su kafin ta kasa da murya cikin salon munafurci. Kin san kuma duk sharri ne fa aka yi masa. In faɗa miki wasu a gidan nan suka yi wa yarinyar nan barazana tare da bata maƙudan kuɗaɗe ita da iyayenta duk don a ɓata masa suna don ba a san ya gaji mai martaba. Riƙe baki ta yi irin tana al'ajabin nan kafin ita ma ta kasa da tata muryar irin yadda ta Annabin ta yi. Gaskiya abin da mamaki, amma kuma yarinyar fa ta yi farar dabara da suka karɓi kuɗin, kin ga ai sa rage zafi ko? Ta ce bari dai ai Asabe ta dangwala arziki, baki gani ba har wani ɗaga mana kai suke yi ita da iyayenta, kula ta daban aka dinga bata har ta haihu, sai dai tuni an ‘yanta ta ita da iyayenta don sun ma bar masarautar kusan watanni 5 baya kenan. Kisna ta ce kash ban ji daɗi ba, na so na ganta don na san yanzu ta koma 'yar gayu. Wai tsaya ma, ya ma suka yi da yaron da aka haife shi, ya yi kama da shi ɗan Sarakin kuwa? Hararta ta Annabi ta yi cikin ɗan jin haushi. Ina baki kina ƙin karɓa, banda ma rashin tunani irin naki, ta ya ɗan da ba nasa ba zai yi kama da shi? Ai ina faɗa miki kamar shi sak da uwarsa, don da ya yi uban shi da tuni asiri ya daɗe da tonuwa a garin nan. Kuma fa duk gudun haka ne wanda suka biya ta suka sa aka ‘yanta ta take rayuwar masarauta. Ai rayuwar masarauta da kike gani inda ranka za ka sha kallo. Gyaɗa kanta dai cikin tunani don ba ta son tafiya.
Tafiya tambayar ta Annabi kar ta gano wani abu. Taɓo ta ta yi ya sa ta firgita kafin ta saka mata ɗan yaƙi. Amma fa gaskiya ta Annabi, Allah ya taimaki yarinyar nan. Da yayo babansa da shi kenan fa asirin wanda ya mata cikin ya tonu. Bawan Allah ƙila ma ita ta rinjaye shi, don daga labarin da kika bani sai na ga kamar da ma ta saba harka da maza ko? Ta Annabi ta ce eh to gaskiya ta saba da bin maza bayi, amma shi ma fa ba ƙaramin ƙwallon ɗan iska ba ne, don haka ma ba wani maganar ita ta rinjaye shi, daga ita har shi dama sababbu ne. Wai ki ce duk wannan kirkin ashe na munafurci ne na barga? Sosai ma kuwa, ai ina faɗa miki ba kowa za ki yarda da shi a gidan sarauta ba, don me yi maka dariya ba lallai ya zama masoyi ba. Yanzu da zan faɗa miki wanda ya yi wa Yarima Saraki wannan sharrin sai kin riƙe baki don mamaki. Cike da ɗoki da son jin waye ya aikata, Kisna ta dafe ƙirji. Yanzu haka wani makusancinsa ne ko? Kai wannan duniya ina zaki da mu, amma waye da wannan aiki haka? Ƙura mata ido sosai ta Annabi ta yi kamar mai son gano wani abu a fuskarta kafin ta jijjiga kanta. Zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Ɗan yaƙe Kisna ta yi na rashin jin daɗi tare da dafa kafaɗar ta Annabi. Ai muna tare ƙawata ta amana, sirrinki na killace a wajena. Mu je kar Gimbiya ta neme ki don na ga kamar ba ta son ƙawancenmu. Ta ina za ta so tun da ba ta son duk wani abu da zai kewaye hijabin da take lulluɓawa fuskarta. Ta Rasulu ta yi maganar can ƙasa, duk da Kisna ta ji sai ba ta tanka mata ba don ba ta son ta nuna tajin. Don haka suka ci gaba da tafiya tare. Kisna na bugar cikinta kan unguwar da su Asabe suka koma, sai ga cikin ikon Allah daga sunan unguwar zuwa sunan layin duk sai da ta faɗa mata kafin ta gargaɗe ta akan kada ta sake ta faɗa wa kowa domin zaman lafiyarsu. Domin kuwa babu wanda ya san inda suka koma sai ita kaɗai, don mahaifiyar Asabe aminiyarta ce, a don haka ita ma ta ba ta amana kan kar ta faɗa wa kowa. Kafin su rabu sai da Kisna ta tabbatar mata da ta kwantar da hankalinta, babu wanda za ta faɗawa. Tana shigewa sashen Gimbiya Fadila ta faɗa toilet ɗin da ke falon tare da rufe ƙofa kamar za ta yi fitsari. Wata 'yar ƙaramar na'ura ta ciro daga jikin zaninta ta ɗaura, ta danna wani waje alamun kashewa, sannan ta maida ta jikinta ta watsa ƙafafuwanta ruwa ta fito. Har lokacin Fadila ba ta fito ba don tunda cikin ya tsufa take fama da wani irin bacci kamar wacce take shawuwa. Tana gama duk abin da ya kamata ta bar sashen bayan ta jera kala-kalar kayan abincin da ta gama shirya musu. Don Fadila ta sanar da ita ta yi girki masu daɗi, yau mai gidanta zai dawo. A ƙa'ida ya kamata a ce ya dawo tuntuni, sai dai dole ya haƙura saboda wani ɗan aiki da ya ƙara riƙe shi. Tana shiga ɓangaren su na bayi ta shige ɗakin ta da yake nata ne ita kaɗai, wanda mami ta tsaya mata aka bata don kula da tsaftar mai kula da lafiyar 'yarta kuma surukarta. Banɗaki ta shiga ta yi wanka don akwai ƙaramin toilet a ciki. Tana gamawa ta goge jikinta tare da fitowa sanye da dogon hijabi kafin ta zare shi ta shiga shiryawa hankali kwance. Don ta sa ƙofar sakata. Sai da ta gama duk shafe-shafen abubuwan da take canja launin fatarta kafin ta koma ta zauna, ta fito da wata waya daga cikin kayanta. Zaman tura rikodin ɗin da ta yi ɗazu ta yi, sannan ta ajiye na'urar. Kallon wayar take cikin shawarar ta kira shi ne ko kar ta kira, sai dai tuni zuciyarta ta rinjaye ta, ta danna masa kira.
Don ba ƙaramin kewarsa take ba, kusan kullum da tunanin da take kwana take tashi. Ya yake, me yake ciki, wa ke gyara masa gidan, da kuma babban damuwarta auren su na nan ko kuma ya sake ta. Cikin wannan tunanin har ya ɗauka ba ta lura ba sai da ta ji sallamarsa kafin hankalinta ya dawo jikinta. Wani irin lumshe ido ta yi jin yadda ilahirin jikinta ya saki don jin muryarsa. Daga can wajen Saraki yana zaune cikin tunanin wani hali take ciki a masarauta wanda ya zame masa jiki tsawon sati 3 da kwana 2 da ta yi a can. Ringing ɗin wayar ne ya maido shi hayyacinsa kamar ba zai ɗaga ba ganin unknown number ne, sai kuma ya yi picking tare da yin sallama. Jin shiru ya sa ya sake yin sallama da tunanin ko ba a jinsa ne. Don kwana 2 ana fama da matsalar network a garin manya. Duk irin sallamar da ya dinga yi bata amsa ko ɗaya ba don ba ta son ya san ita ce. Dama ta kira ta ji muryarsa ne don ta samu kwanciyar hankali. Ƙarasa abin da ta fara don alhamdulillah ta samu fiye da rabin bayanan da take buƙata wajen ta Annabi. Yanzu abin da ya rage mata shine jin sunan wanda ya shirya wannan makircin, duk da akwai sunan da zuciyarta ta bata, amma ta fi so ta tabbatar da hakan, kuma tana son ɗan ƙara lokaci kafin ta nemi izinin zuwa wajen yayanta don ta samu ganawa kafin ta samu izinin zuwa wajen 'ya'yanta, domin ta haka ne za ta samu damar ganawa da Asabe da iyayenta. Daga nan kuma in ta samu abin da take buƙata shi kenan, ba za ta dawo masarauta ba. A hankali ya katse kiran tana sauke ajiyar zuciya. Daga can wajen Saraki da ke ƙoƙarin fita don samo network ya ga an kashe wayar don tsam ya yi kafin ya shiga kiran lambar, sai dai ganin kiran ya katse ba a ɗauka ba ya sa ya koma cikin gidan yana ƙoƙarin zama inda ya tashi. Kamar kuma wanda aka tsikara ya miƙe zumbur yana kallon lambar, zuciyarsa na faɗa masa Kisna ce. Hannu na rawa ya shiga sake kiran wayar, sai dai kira kusan bakwai an ƙi ɗagawa, daga ƙarshe ma sai aka kashe. Hakan ya kuma tabbatar masa da ita ce ɗin. Ranar kusan kwana yana jiran wayar, sai dai har lokaci a kashe take, dole ya haƙura ya ajiye. Daga can gidan sarauta kuwa tana kallon kiran amma ba ta jin za ta iya ɗagawa. Ganin yadda yake kira kamar ba zai daina ba ya sa ta kashe wayar don ta san ya gane ita ce kenan. Ranar da ƙyar bacci ya sace ta kwance kan katifarta tana juyi cike da shauƙin son mijinta. Da sassafe ta nufi fat ɗin Fadila kamar yadda ta saba, ayyukanta ta shiga yi. Tana gama gyara falon ta shiga bedroom ɗin Fadila ta gyara tare da wanke mata toilet ɗin. Kicin ta shiga ta gyara kafin ta soma haɗa musu kari kamar yadda ta saba. Tana gamawa ta jere a dining sannan ta nufi toilet ɗin falon don wankewa. Ƙarfen fulawa da ke cikin vase ne ya riƙo zaninta har yana ƙoƙarin kada ita, sai dai da sauri ta dafe kujera ta tsaya daidai kafin ta sunkuya ta cire zanin ta yi gaba zuwa aikinta. Tana gamawa ta fice da sauri don ta san yau mai gidan na nan, so bai kamata ta zauna musu ba. Sai da ta kai ɗakin ta ta canja kaya ta gama karyawa ta gyara nata ɗakin kafin ta janyo zanin don cire ƙaramar na'urar ta, sai dai sama ko ƙasa ta neme ta ta rasa. Hankalinta ne mugun tashi don ba ta fatan wani ya tsince ta, don haka daidai yake da tonuwar asirinta. Da sauri ta tashi ta mai da kayanta ta fice cikin sauri kamar za ta kifa. Zama Yarima Jamal ya a kan gadonsa cikin juya ƙaramar na'urar da ke hannunsa. Mamaki ne ya kama shi ganin na'urar naɗar magana. Ganin na'urar naɗar magana a cikin falonsu, to kuwa ta wace ce? Abinci ya fita ci dama sai ya hange ta tana ta Blinking na koriyar fitila ja. Hakan ne ya ɗau hankalinsa gare ta har ya ɗauka. Durowa ɗin gefen gadonsa ya jawo ya sa ba tare da ya duba me ke ciki ba, don ya tabbatar mai ita zai dawo neman ta a kurkusa. A lokacin ne zai ga mai ita kafin kuma ya duba abin da yake ciki. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu.